Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwar fata alheri, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da warhaka. Allah Ubangiji ya kare mu na ƙasar mu Nijar. Yan uwa, ina so in ba wannan guntun bidiyo da kuke gani, ina son da Allah ya partager bidiyon na, like din shi. Wannan guntun bidiyon da kuke gani, wallahi matuƙar abin mamaki ne ke cikin wannan bidiyon. Ku san da cewa wallahi Allah an daɗe ana cuto mu. Wai kun san motar da kuke, guntun bidiyo da kuke gani, ga hina ana gwado motar nan. Wannan moto ne wanda aka kawo a lokacin da aka CAN a Cote d'Ivoire. To in ka ce CAN, wani bai sani ba, wani tuna muna bar labari ne har na ƙauye sani. Shekarar da aka buga Coupe d'Afrique a Cote d'Ivoire, Coupe d'Afrique wanda an ka buga ƙasar Cote d'Ivoire, wa'annan motocin Faransa ta kawo, kuna gani ga abun marketing Total nan gare su kuna gani. Faransa ta kawo wa'annan motocin da yawa na cewa za a sécuriser kin CAN, za a sécuriser kin wai ballon haka ya tsari saboda a samu tsaro. Yanzu me kuka shi ciki? Yanzu wannan motar shine aka kamawa cikin Sahel ga 'yan ta'adda. Wa'annan motunan su ne aka na ana kamawa a cikin Sahel ga 'yan ta'adda. An ce wa'annan 'yan dama a samu hanyar za a yi a shigo da su ne. An shigo da wa'annan motunan, yanzu 'yan ta'adda na aka miƙa ba su, su annan suna ta'adi da su. Ko ga wannan motan ya san moto ne na shiga daji aka kawo. Wanda duk ya ga wannan motan ya san moto ne na shiga daji aka kawo. To su ne aka miƙa ma 'yan ta'adda a cikin Sahel, su annan suna kai muna hare-hare da su a cikin Sahel. Don haka kusan da wallahi wannan ƙasar, duk yadda kuka ji ana zargin ƙasar Faransa, wallahi kaɗan na ma aka faɗi. Wannan mina higa ƙasar, duk abin da kuka ji shugabannin sun gai a kanta, wallahi kaɗan na sun ka gai. Har gobe haji bi'e tana nan tana ƙulla muna minahici kala kala ne, har yanzu nan bata bari ba. Akwai wani minahici nan da nan tana shirye-shirye. An gwame ƙasar wacce ne ya ƙasa makwabciyar mu, ban faɗi sunanta, ita ta gwabce ta kwana. Har yanzu ba a bari ba, ana ta shirye-shiryen wani minahici. Dan haka wallahi ku sani, wani bai gyara mu ƙasar mu, mu ne za mu gyaran ƙasar mu. Yadda muka son mu zan kunnuwan shugabannin mu, mu zan idanunsu. Mai tiri bai ganin wanda zai cuto ka, wanda duk zai cuto ƙasa ba mai tiri ka saurin ganin shi ba. Mu civil mu ne ka ganin su, mu addade mu bayar labari. Duk abin da muke gani an ba da nimirin ne. Duk abin da muke gani, idan muka ga wanda ba mu yarda shi ba, mu kira ya mu goya mu shugabanni. Wallahi waɗannan ƙasashe ba su ƙara cutar mu ba, sai dai Allah Ubangiji ya tsare. Muna kira ga malumma ƙasa, wallahi su ci gaba da alƙunutu. Wanda duk aji azumi ya roƙa mu ƙasar mu, Ubangijin Allah ya kama ƙasar mu kariya, Ubangijin Allah ya kare mu ƙasar mu. Kowa ɗauki azumi ya kai lokacin shan ruwan nan, lokacin mun yi imani da cewa Allah yana roƙon bawa a wannan lokacin. Lokacin da ka ina da azumi, kan wahala, ka zo a ƙarshe lokacin shan ruwa, duk abin da ka roƙi Allah muna sa ran tsammanin cewa Allah zai cika ma buƙatotinka. To mu roƙi Allah a wannan lokacin na shan ruwa, Allah ya kare mu na ƙasar mu Nijar. Wallahi ƙasar mu Nijar akwai makiya gare ta, saboda menene yasa? Dan arzikin da ke cikin ƙasar mu har yanzu ganin suka yi su, idan wannan arzikin ya zan namu, to su ne suka yi hasara. Idan wannan arzikin ya zan na 'yan Nijar, to za su ganin cewa akwai ƙasashe da yawa da za su biya su shiga wannan abun. Akwai ƙasashe da yawa da za su kokoyewa da Nijar, su ma wuce dole su ma sai an bar su nasu arziki. Kamar kuna gani ga ire-iren su Kongo na ana ta wahalsuwa akan arzikin ƙasa ne. Duk ƙasar da kaga Faransawa suka zo suna maltreter ɗin 'yan ƙasa akan arzikin ƙasar ku ne. Su kashe kashe mu ba komai ba ne gare su akan intérêt ɗin ɗiyansu. Su dai ɗiyansu zama da lahiya, mu kuma namu ɗiya shiga matsala. Abinda suka sa a rayuwar kansu kenan. Kenan dan haka har yanzu muna kira ga 'yan ƙasa, wallahi mu sa ido, mu sa ido ga tsaron ƙasar nan, ba na sojoji ɗaya ba ne. Dan haka duk abin da za mu yi, mu sa ƙasar mu gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi.